الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ ادري لنا بهذا المحضر وتعدي بنظرة تأتي لنا بالظفر. يا أحباب رسول الله ويا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, mun gode wa Allah kaman yau muka zo wannan zama na tattaunawa a cikin rayuwar manzan Allah, wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala bai yi halitta irin manzan Allah ba, kuma ya kallafa mana mu al'umman manzan Allah bayan ya girmama mu, ya ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. To wannan al'umma ta alhairi ita ce wadda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Mu kalli manzon Allah mai koyi da annabi, kuma ya kawo in ɗin sharɗiyya, kuma ya kawo jawabinta, ya ce wa in tuti'uhu tahtadu, in dai kun bi sayyidul wujudi za ku shirya. Malami da ya gabata wanda aka gabatar da shi sai ya karanta mana babbar mu'ujizar manzan Allah, Alƙur'ani kenan. Manzan Allah shine wanda Imam al-Jazuli yana faɗa cikin littafin sanar da al-Khairati, yana cewa Allahumma salli ala sahibil mu'jizati, Allah kai salati abu samu abocin mu'jizozi. To akbar mu'jizati Rasulullah, akbar mu'jizati sayyidina Rasulullah Alquran. To malam Alqur'ani ya karanta mana, kuma ya karanta mana sura madaniya, sura Fatah, Suratul Fath, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah. In ka ji kafin ta kiɗa ba Allah yana magana da manzan Allah ne, amma in wani annabin ne sai ka ji an ce wa iza akhadna minan nabiyina mithaqahum, sai ce wa minka, to sai lissafo annabawa kuma inna fatahana laka fatahan mubina liyaghfira laka Allah ma ta min dhanbika wa ma ta wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka Rasulullahi kenan. Kaji mu'jiza daman ita ta bayyana manzan Allah, Alqur'ani ba. Salli ala man Umaru lam yadrihi wasuwaru min nurihi wasuwaru mad'u lahu min al-ali. In kana neman ka ga sayyidul wujud da girmamawa da Allah ya masa, duba Alqur'ani. Algawata mala, duba Alqur'ani. Wa akramahu al-maula ajalla karamatin wa khassasahu man li khalaiqi yanfa'u. Allah ya girmama manzon Allah babban girmamawa. Shine Imam Nawawi yake cewa huwal mukarramu bil Qur'anil azizi al mu'jiza al mustamirra ala taqub sinin. Da Alqur'ani mabuwayi aka girmama manzon Allah. To mun ji malam ya ce Muhammadu Rasulullah daman guda huɗu ne: ma kana Muhammadin wa ma Muhammadin, ma kana Muhammadin ala Muhammadin, Muhammadu Rasulullah. Guda huɗu ne a cikin Alqur'ani. To amma wannan na ƙarshen na Suratul Fath shine wanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi bayanin manzan Allah, ya faɗa haka abin yake a cikin Attaura: Muhammadu Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athar sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. عندما لا يكرنتا to Muhammadu Rasulullah nan za mu ɗauka.
Saboda a taƙaice za mu yi kamar yadda muka ce, ba za mu tsawaita ba, saboda ga malamai ga malamai. Kalmar Muhammadu Rasulullah, harufan nan guda huɗu, in kai fakkin mimun ɗin Muhammadu sai su koma guda biyar. Ga huɗu ga biyar ɗin za su baka tara. A gurguje, Allah bai taɓa cewa ya Muhammadu ba a cikin Ƙur'ani, amma ya Adamu, ya Nuhu, ya Musa, ya Ibrahimu. Shine falamma aslama wa tallahu lil jabin fanadainahu ay ya Ibrahim, ya Dawud inna ja'alna khalifatan fil ardi, ya Musa ja'alna, haka dai zaka ji, ya Musa du'u lana rabbaka yubayyin lana ma hi, qala inna baqaratun, haka zaka ji ya ya ya. Amma in yazo gurin Muhammadu sallallahu alaihi, saboda girmama Allah da manzon Allah yayi, girmama manzon Allah da Allah yayi, sai ya ayyuhar rasulu, ya ayyuhan nabiyyu, ya ayyuhal muddathir, ya ayyuhal muzammil, ya ayyuhan nabiyyu taqillah, haka zaka ji. To kalmar sunan Muhammadu Rasulullah gaba ɗayan Alƙur'ani, wanda daga nan aji manazarta Alƙur'ani su je su duba, su duba, su duba da kyau. Ina alarammomi, ina gangaran, ina tsoma, ina gwani, ina mahiru, ina magana gardi ko titibiri ko kuma ƙolo. Alƙur'ani duka annabawan nan gaba ɗaya da Allah ya kawo guda 25, kowannensu akwai hurufin illati a cikin sunansa, tare da girman kowane annabi. Abinda ya kira hurufin illati a nahu, waw, ya, alif. Huruful maddi, idan mun zo maganar tajawidi, huruful maddi ne. In an cire alif sai a bar waw da ya, ta zama maddillin, maddillin. Amma can huruful illa suke a nahu, kaman alif, kaman ya, kaman waw. To Allah da ya nuna mana girman sayyidul wujudi, sai ya kira shi Muhammadu da mimun da ha'un da mimun da dalun, inda muke faɗa da karatunmu na allo, mun jaye hasabe, mun jaye dal. Ba alif a cikin sunan, ba ya, ba wau. Yan uwa, iyaye na alarammomi, kun san ta nan muka faru. Diwani da ake faɗa daga baya muka same shi tun Maidugurin nan, Gaidan, Potiskum, ina ne, duk mun bi laska wannan lakka da giskali da waye, duk mun cinye biskin bare bare. Sai dai kawai mu ce da babbar bare kanadi go ne. Yawa, tun daga alhamdulillah har zuwa minal jinnati wan nasi, duk annabin da ka ɗauko a karmar Allah za ga akwai harafin illa a cikin sunansa, ko dai harafin illa ya zo sau ɗaya ko sau biyu, ko ka ga wurin a cikin kowane annabi da Allah ya kawo na cikin Alkur'ani guda 25, sai ka samu ko dai akwai alif a ciki, ko akwai ya, ko akwai wau. Amma banda Muhammadu Rasulullah, shi ba alif a cikin sunan Muhammadu, ba wau, kuma ba ya. Muhammad yake sallallahu alaihi wasallam. Wani zai ce to kamar su ce kamar Adamu, ai akwai alif a ciki ko babu? Musa akwai wawu, akwai alif. Can ya ara da muke zaɓe ta. Isa akwai ya, akwai alif da muke kira ya ara. Akwai Dawudu, Yaqubu, Yusufu, Ibrahim. Kai a baya haka ba za ka samu wani annabi ba sai da Allah ya sa masa harfin illati ghairu Muhammadu Rasulullah sayyidul kauni. Muhammadu sayyidul kauni qurwatuna wa kullama qad ba da fa min adayahu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الله بالله والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. الله ميميتا mana.
Malam, Allah ya saka da alkhairi.